Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa.
To madalla, har yanzu dai muna cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye ne wanda yake zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa a yau safiyar Litinin, kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To barkamu da dawowa, Abdul Fattah.
To Fatima, barkanmu da dawowa tare da masu kallon mu. Kamar yadda muka faɗa muku tare da cewar kafin mu tafi wata rabin lokaci, mun gaya muku cewa muna tare da bakon namu, wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shine shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, wanda ke kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki, wanda kuma ya saba shigowa cikin shirin nan wato koyaushe. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka Malam Abdul Fattah.
Na to tare da
Sauraron mu kuma.
Na to tare da fatan alheri.
Insha Allah.
To ina ganin wato a cikin shirin namu bari mu fara da tattauna ita wannan matsala da ta faru a jihar Ondo, wato wannan asari da ya faru wanda aka samu wato a wasu waɗanda har yanzu aka rasa tantance ko su waye ne suka shiga har cikin majami'a ta coci a can wato jihar Delta Ondo, inda suka yi kan mai uwa jawabi suka kuma kashe mutane akalla da dama. Idan muka dubi wannan hari na coci da aka yi a jihar Ondo, sannan kuma ga wasu 'yan bindiga da suka yi awon gaba da wasu mutane a jihar Zamfara bayan kashe a jihar Zamfara ne, a jihar Sokoto, tare da yin awon gaba da wasu mutane na aure da bindige ita matar wani basarake saboda ta ƙi bin tawagarsu da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan al'amari, musamman ma wannan na shi coci nan da ya samu aka yi kan mai uwa jawabi, kama daga mata da ƙananan yara aka kakkashe su, me za ka iya cewa? Na.
To wato Malam Abdul Fattah, wata ajanda ce ta wargaza Najeriya wanda yake yammacin duniya ke aikatawa, musamman yammacin duniya, wato baka cire Faransa da Amurka da ita Birtaniya a wannan lamarin. Wato ko ba su wargaza kasan ba, suna so su yi wa kasan, su sake ma kasan fasali. Wato muguwar zamantakewa da ke tsakanin mu, zamantakewan da take kaman Ala dole ne muke zaune. To ana so a ƙara canja mata fasali, ba don mu so juna ba, a'a, sai dai mu ƙara nesa da juna, amma muna ƙasa guda. Shin ƙasan za ta wargaje ne? A'a, ba za ta wargaje ba, amma dole a canja mata fasali. Shin muna so mu ci gaba da tsarin presidential system ne, ko kuma za mu koma ma tsarin Birtaniya wanda yake parliamentary system, wanda muka fara su Tafawa Balewa suka yi prime minister? Shi yasa yanzu kake ga a ce akwai sojojin Najeriya, sojojin da har ma akan ɗauki hayan su je wata ƙasa su tabbatar da zaman lafiya, amma sun kasa fuskantar wannan abu da ke faruwa a ƙasar nan. To wani abu ne na ban mamaki. Sanin kowa ne cewa akwai ma'adinai a ƙasar nan, wanda yake yanzu man fetur ya fara zama kusan tsohon yayi. Yanzu an fara motan da take amfani da wutar lantarki, an fara ana ma shirin a amfani da motan da hasken rana zai riƙa bata, zai riƙa sarrafa injinta, ta zama to ba sai ka je filling station ka sai mai ba. To amma ina ma'adinan suke a Najeriya? Ma'adinai irin su uranium, bayan gold da waɗansu makamantan irin su suna yankin Sokoto. Har kuma irin mai ma, in ka tuna lokacin Jonathan, mataimakin shugaban kasa na wannan lokacin Namadi Sambo, da ya je Borno ya yi sul da baka, ya ce an tona rijiyoyin mai kusan guda 10. Wannan ne ya fara faɗa, shi ya fara faɗan wannan al'amura, ya fara faɗa wannan magana. Kuma sai zama a tafkin Chadin nan, a nan ne aka je aka mai da Boko Haram ɗin ta zama ita nan ne gidanta. Aka kuma sojoji su ɗan je wajen har su dawo. Shi wani abu shi lokacin Janar Buhari na son farin jini, ya ce a'a, a wata 3 sun yi zai wargaza Boko Haram. To ashe kuma a zamaninsa sai ga wani abu kuma da ya fi Boko Haram ɗin ma, wanda ba su da ajanda. In ka tambaya me suke so su yi, me suke so su cimma da su shiga gidan matan aure su kashe mazaje, su kama miji, su kama mace, su tafi da su, su biya kuɗin fansa, ina in ka tambaye su me suke so su tabbatar, babu. Abinda ba su faɗa mana ba shine kawai su tada ƙauyuka domin majalisa, tunda wannan majalisa ba ta yi ba, wata majalisa mai zuwa ta ce kai, abin nan fa ya rikice mata, ya rikice wa ƙasar nan, a gaito sojojin waje. Daga nan kuma sai a bar wa 'yan ƙasan menene, wace ƙasa ne to za a kawo. To daga nan kaga sai ya zama girma ya yi aiki a nan wajen. Da yake mafi yawan gidajen talabijoji da gidajen jaridu za a ga yammacin duniya ke controlling nasu. Akwai wani gidan jarida mai farin jini wanda yake ana yawan kallonsa, amma za a ga misali a ba news ɗinsa yanzu ya saka diddin wala hairin Russian invasion, ko ba gane ba? Wanda da shi gidan jarida ne bai kamata ya kira shi invasion ba, ko ba gane ba? Ai ba invasion daban yake da abin nan. To yanzu sanda ina jin gidan TV din, ban san ko yana kallon abin da ke faruwa a Yaman ba, amma bai ce masa Saudi invasion of Yaman ba. Sannan kuma da Amerika za ta kai wata ƙasa hari, ban san ko zai ce gidan TV din zai ce invasion ba. To kaga daga nan za a gaya wa 'yan majalisa a ce to yanzu fa ya kamata ku kawo wata ƙasa. To wace ƙasa ce? Mafi yawansu dama gyauran Turawa ne, Turawa ne suka auna. A ce a to wace ƙasa kake, wace ƙasa ne tafi ƙarfi a duniyan nan? Sai a ce Amerika. Shikenan sai a kawo su, su kuma su zaɓi inda za su kawo bariki. Na farko a kawo su su je lokacin su ce to suna cikin haɗari domin akwai musulmi a Najeriya, za su zama target. Saboda haka sai a sai su nemi izini su yi airport a wannan wajen, tunda an riga an kori ƙauyuka. Abinda za a yi shine za su kafa airport kuma su riƙa tonon ma'adinai a wajen. Kaga kenan kuma abin da zai baka tausayi, idan ka kawo su ɗin nan, duk abin da sojan zai ci da zai sha da kuɗin maganinsa, to daga ranar Najeriya za a ɗauka, da kuɗin Najeriya ne. Kar ka ɗauka sun zo su taimake ku ne, a'a, duk kuma bullet guda ɗaya da suka harba, to gwamnatin Najeriya za ta biya. To kaga kenan wannan wani haɗari ne da ake ciki, dole kuma a aiwatar a kafa dalilin haka ɗin. Ana so a mai da Najeriya ta zamanto ƙasa ne wanda yake 'yan ƙasan sun shiga la'ila haulayi wa la'ila haulayi, wanda yake kamar dai wanda ya fada cikin teku ne, ai amina ruwa ko ina. Kaga yanda zaka mika masa takobi me zai Sai ya amsa kawai.
Zai kama.
To saboda haka yanzu a ce kamar coci a Ondo an je, waɗansu kawai sun je sun buɗe wuta, Kuma abin da zai baka mamaki yanzu, ko da an kama wani daga cikinsu, ba wanda za a gurfana a kotu. Ka to ga dan Boko Haram nawa aka gurfanar da shi a kotu? Babu. Sai kawai aka je aka samu wani waje aka yanji aka ajiye su. Har ma yanzu ana magana a musu me a musu awo.
Ana horar da su da sana'o'i da
To yaushe dan ta'addan da ya kashe dan kasa zaka ce zaka horar da shi? To kenan wannan aiki ne na baba na daka gemun waje. Saboda haka yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aje a samu waɗanda suka yi imani da Allah, suna bautan Allah, kuma a shiga musu. To yanzu abin da za a amfani da shi a siyasa, za a ga kwanakin nan ko a ce Fulani ne, ko a ce Musulmi ne, ko a ce abin da za a faɗi kowa dai, amma ba za a ce Kiristoci ba ne. Ko gane, ba za a ce wani Kiristoci ne yan wayansu mujami'a suka je suka harbi waɗannan mutanen ba. A'a, ƙoƙari ne a haɗa mutanen ƙasan faɗa, kuma daidai lokacin zaɓe ne. Saboda haka ana so a rikita ƙasan ta zamanto ta shiga cikin rikici mai tsanani. Su kuma 'yancan mutane da suke kaɗa akalar ƙasan nan su zauna su tattauna da wanda zai zama shugaban ƙasa. To ga me za ka yi, mu kuma ga abin da za mu yi, me za ka abin nan, tunda nothing goes for nothing, kamar da Bature ke faɗa cewa su ba su yin abu domin Allah, duk abin da za su yi sai sun tambaya kai ko me za ka musu. So wayannan su ne abubuwan da aka dama. North East an riga an yi biji-biji da ita, North West kuma an riga an fara. Duk ƙauyen da aka tada shi, ba ma mutanen ƙauyen suna ƙoƙarin komawa ba ne, an riga an babbaka garin, an gobare garin gaba ɗayansa. Saboda haka su suna da sports. In ka tuna Maitama Sule, akwai wani bidiyo ɗinsa da yake ta yawo, yake cewa ya ɗan kaɗan aka yanko daga bidiyo ɗin, amma ga waɗanda suke karatu a cikinmu, Shagari ne ya gamu da wani Bature a yawonsu na ƙoƙarin faɗa ma duniyar yammacin duniya abin da yake ya wakana har ake yaƙin basasa a Najeriya. Ya ce sai ya gamu da wani professor, sai ke ce masa, ya ce masa, "Na sani kun zo domin ku ce ku gwada dalilanku na yaƙi tsakaninku." Ya ce, "To wannan mu ba shi bane damuwar mu ba. Inda duk mutanen Najeriya za su kare bai dame mu. Mu abin da ya dame mu ma'adinanku. Kuna da ma'adinai bila adadin, wa'yansu kun san su, wa'yansu bai kusan su ba. Mu ko mu muka san su, mu muka san inda suke. Saboda haka inda ma za mu samu robot ya zo ya mana wannan aikin, ba bai dame mu, bai ɗaɗa mu da ƙasa ba, mu gaba ɗaya ba a halaka ku, mu samu fili kawai yadda za mu yi aikin mu."
Subhanallah.
Eh, ƙwarai da gaske, wannan audio din yana yawo, yana yawo. To ka kenan wa'annan mutane ƙoƙarin su zo su arewan yanzu an kawo farraka tsakanin Musulmi da Kirista, wanda da babu shi. Wanda da ka yi imani ka bautata wa ƙarfe ne, ina ruwan da kai? Iyakacin in gwada maka, iyakacin gwada maka ɗabi'a a makarimul akhlaq. Kai in Kirista ne, ka gwada mani ɗabi'u irin na addininka. In na ga dama in karɓa, in ban ga dama ba abin don dama duk addinin da ake yin su ba bisa ilimi ba, to ai kaman reshen bishiya ne, duk inda iska a kaɗa ne yake. A waɗansu ƙasashen a Najeriya, waɗansu yankuna in ka je za a ga Musulmi uba Musulmi, uwa Kirista. Cikin ɗan fari ya zama Kirista, ɗan wani ɗan ya zama Musulmi. Suke ta waɗannan abubuwa. To kenan yanzu kuma sai aka zo aka, duk da cewa a Musulunci an ce la ikraha fi din.
Ta bayyana
To ka gani ko? To amma gashi yadda aka mai da mutane suka rasa hankalinsu, suka abin nan, yadda har mutum ne zai je wanda ya bar aikin sai yi menene, ya tafi ya je yana bautan ubangijin shi, ka zo ka buɗe mashi wuta. Wanda kuma tabbas ko an yarda ko ba a yarda ba, wayanda aka sa su yi wannan aikin, in ka je sai ka samu Kirista a cikinsu, sai kuma ka samu Musulmi a cikinsu. Kuma suka yi wannan aika aika, ina hukuma take kuma har suka tsira? Kuma in aka kama sun da haka dai magana za ta sa shi su ce kawai. A yi yammacin duniya ta yi irin waɗannan lokacin wargaza ƙasashe, lokacin da take so ta kawo wa Sudan matsala, 'yan Janjaweed ai ba wa'inda ba Musulmi ba ne, Musulmi ne, amma aka ba su makami, aka tattara su, suka yaƙi gwamnatin ƙasa. Daga ba kuma sai me? Sai aka samu 'yan Southern Sudan, aka same su ƙarƙashin wani mutum da aka tura shi a lokacin ya je makarantar koyon kumbiya kumbiya da dabarun mulki ta Tanzania, ana ce masa John Garang. An kai shi course ne ya zama full colonel.
To shikenan, daga nan yammacin duniya suka saye shi, ya zo ya zama dan, ya dawo ya zama dan tawaye, wanda wai shi yana kare muradun Kirista ne, amma a lokacin shi tantirin mashayi ne ko manemin mata.
Subhanallah.
Tunda an samu matarsa da ake cewa Rebecca, take cewa ko ranar Ladi in nace masa mu tafi coci wanda, sai ya ce ai yana da aiki a gona, sai ya tafi gonarsa. Wata rana na bishi sai na kama shi da 'yan mata.
Subhana.
A abin nan. So kaga kenan ba kiristancin ya dame su ba. Duk masu ƙaryan kiristanci ko masu ƙaryan musulunci, zaka tara ba musuluncin ba ne ya dame su ba. Wani addini ne ya ce ka yaƙi dan uwanka, ka je ka kashe shi? Tabbas inda Annabi Isa da Annabi Muhammad aflalu salatu wassalamu alaihim zai dawo, za su dawo duniya, to da za a ga dangantakan da ba a taba ganin irin ta a duniya ba. Yanzu ma da ake ga zai dawo ya gamu da Mahdi jika Annabi, za a ga dangantaka ce kakkarfa wanda babu irinta a wannan zamani. So saboda haka wannan abu dai, Malam Abdul Fatah, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan ƙasa sun ruɗe, shugabanninsu sun zama sell out, sun sayar da ƙasa.
To subhanallah, sai mu ce Allah ya sauka. Baya ga shi za mu shiga fagen siyasa, inda za mu yi dubi da cewar yau Litinin a 6 dama an ce wai wato idan ka ga abu bai zo ba, to ba sanya masa rana ba ne. To wannan haka yake. Wannan ya ci karo da lokacin da aka yi ta ɗaga waɗannan ranaku na wato yin zaɓe, wato wanda za a zaɓo wato zakakuri wanda zai ɗaga ita jam'iyyar nan ta APC, ɗaga masu tuta, wanda kuma shine zai tsaya musu a matsayin takarar wato shugabancin ƙasar nan, wanda zai gwabza da sauran jam'iyyu na adawa a matsayinsu na jam'iyya mai mulki. To yau gashi nan ranar ta zo ta, wanda kuma mun ga wasu ababe da suke ta rikita rikita da suke ta faruwa a jam'iyya din, wanda ta kai ga har ma yana so ya awon gaba da kujeran shi shugaban jam'iyya din, wato Abdullahi Adamu, inda aka samu wani sashi. Wannan kuma ya biyo bayan ha yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari shi a zuciyarsa akwai wanda yake so ya gaji, wato ya gaje shi. Su kuma gwamnoni, akwai wasu gwamnoni sun karkata wani gefe, su ma wa'ancan gwamnonin sun karkata wani waje, duka dai an gagara zama a fahimci juna. Daga ƙarshe dai bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya da daga wato ƙasar Spaniya da ya je shi wani yawon ziyara da ya je shi, bayan ya da ya ƙara tafiya washe gari ya tafi ƙasar Ghana. A dawo wanda ya ne da dare wani ya yi wani ganawa tare da su gwamnonin, inda ya ce musu su yi haƙuri, ya ba gwamnonin arewacin Najeriya su yi haƙuri, mulki zai koma kudancin ƙasar nan, zai samu wanda zai maye gurbinsa a kudancin ƙasar nan. Da haka shi gwamna Abubakar wato Badaru ya ce ya janye daga takara na shugabancin ƙasar nan. Ya rage akwai irin su Almakura, akwai irin su Yariman Bakura, akwai irin su Yahaya Bello, wanda su ne dama daga nan arewa da dai makamantansu. Idan ka duba halin da ita jam'iyyar din ta tsinci kanta da kuma irin ƙalubale da ya dabaibaye ta, wanda a yau zuwa gobe da zuwa yanzu ma san cewar yanzu kowa ya san matsayinsa, me za ka iya cewa akan wannan kiki kakaɗin da yake ta faruwa?
Abin da nake tsora cewa Janar Buhari shine abin da ya samu Janar Babangida. Kasan Janar Babangida ya yi ta jujjuya mutane, har ma jama'a suna ce masa Maradona domin iya dribbling da yake a filin ƙwallon, har kuma sai ya zama ƙarshen tika-tika tik, ya zama to dole an kai shi bango, bayan da zai huda bangon ya fito, dole kawai ya sauka, ya tashi ya koma Mina zikau shi kadai. Ya zo ya kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, wanda yake wani ya je kotu kuma aka ce riƙon ƙwaryan gwamnatin riƙon ƙwarya ba halattacciya ba ce, aka haramtar da ita, har wanda suka bari daga baya ya dawo ya karɓi mulki, shine Janar Sani Abacha. A wannan al'amari kaga na farko zan zaɓi, zan nuna wanda zai gaje ni, ba aikin Janar Buhari ba ne. Demokradiyya ake yi, talakawa jama'an ƙasa su zaɓi wanda ta hanyar wakilin. Na farko jam'iyya, 'yan jam'iyya su zaɓa, ba shi yake da ikon ya zaɓi wanda yake so ba. Na biyu kuma ya zamanto an ce ko da fom ɗin ma da aka sai da an ce akwai wani timbi kamar attachment Turai suke kiransa, wanda aka ce fa za a nemi ka janye kuma ka janye. Kaga duk a ka'idodin da aka kafa duk tun dan sassaɓa ma demokradiyya. Yanzu kuma ana neman la'alla ko an yadda a yi consensus, an yadda a aminta da wani mutum, kowa kuma ya janye masa. Amma ko an aminta din, damuwan sai an kuma jefa ƙuri'a. To shi Janar Buhari yana so ya wani abu da ya kamata ya faro shi tun da daɗewa. Amma kuma yanzu ne a cikin awa 24 yake so ya shi. To shin zai yi aiki ko ba zai yi ba?
To kaga wannan kuma abin da za mu duba kenan. Dama ita jam'iyyar APC an ce gamin gambiza ne kawai. Aure ne ba na zobe ba, auren fatiha ne.
To.
Wanda yake ana iya saki a kowane lokaci. Kaga auren zobe ba a saki, amma auren fatiha aka yi saki ɗaya, aka yi saki biyu, aka yi saki uku, ko kuma daga ba kuma abin su wannan kenan. Su saboda haka auren fatihan nan da aka yi, to yanzu fa miji da matan sun zo suna cece kuce. Abin ya wuce cece kuce, an fara buga an buga. Tinubu yana so ya gaji Janar Buhari, kuma la'alla ko Buhari bai faɗa a rubuce ba, abin da suka kenan. Dama an san ɗan siyasa bai aiki domin Allah. Aiki domin Allah shine ka yi ba tare da ka nemi ladanka ba, ka aminta cewa ladanka yana wajen Allah gobe kiyama. Kuma ba san ɗan siyasa da yin wannan abu ba. Kai kenan kafin Tinubu ya yadda, Buhari ya gwada sau ɗaya, ya gwada sau biyu, ya gwada sau uku, sannan kafin Tinubu ya yadda a zo a yi wani ƙawance na cin zaɓe. To kaga kenan dole sai ya san abin da shi ma zai samu.
Na'am.
Yawwa. To kaga ya saka ma ransa cewa za a mika masa mulki. To yanzu kuma in ka duba ka ji abin da ya je faɗa a Abeokuta.
Na'am.
Ya yi faɗa irin na Yarba, ka san dama Yarba ba a san su da buga in buga ba, an san su da guri ne kawai. In ka zauna a ƙasan su kamar irin mu da muka zauna a anguwan talakawa, to duk da ba mu je Yarbancin lokacin, in ka ga mutane sun zo ka kowa ya fito yana kallo, ba mai cewa yi shiru. In mace ne da mijinta za a ga mijin ya ce banza dawa ke son ki ba dan ni na kawo kina mai da ke mutum ba.
To fa.
To su waɗanda suke zaune a wajen mu sai muke ta mamaki da muka tafi daga arewa, ya ba za a raba ba.
To.
Kuma muke ta mamakin abu biyu. Na farko, me yasa ba za a ba da haƙuri ba? Kaga ɗaya. Na biyu kuma, me yasa ake ta zage-zage ba za a yi buga in buga ba, ana ɓata lokaci? To ashe waɗanda suka zo suka taru suke kallon nan suna amfana ne. Miji zai gaya matarsa magana, su kuma su riƙe in ke suna faɗa da matar zuwa ce ke da mijin ke ce miki kaza.
Ita za su goranta
yawa za su goranta. Ita ma ko matar suna jira abin da mijin ya ce mata, ke da mijin ki ma ya ce miki kaza. To wannan shine faɗa a ƙasar Yarbawa. Farko muna cewa ai mu ba mu yin irin wannan, mu da mun fara zage-zage kawai abin da zai ƙarasa faɗa ɗin mu To ashe su ba a yin haka, gurin nan ce ake.
hannu kawai za a sa juna.
To kaga shi Tinubu na farko bai ɗauka 'yan jaridu za su faɗi yaya ta wannan magana ba. Kaga ya je buɗe ɓamansa ya faɗi duk abin da ya gana. Dole mana, dole aka fassara. Sa'an nan kuma waɗanda ba san Tinubu ya mulki Najeriya suna neman dama wani dalili da za su fake da shi. To kaga yanzu har kafafen yaɗa labarai suna cewa shi shugaban jam'iyya ya ce za a ladabtar da shi a bisa wannan magana da ya faɗa. Wanda dan ya faɗi wannan, shin menene a ciki da ya faɗa baƙo? Shin Janar Buhari bai kuka ba? Janar Buhari bai janye ba? Janar Buhari bai nemi takara sau uku ya rasa ba? Ko kuma bai taimaka Janar Buhari ba? Ai kaga duk maganganu ne, amma mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. So kaga kenan yanzu shi Tinubu yanzu za a fake da wannan abu, amma har yanzu shi Tinubu yana da hope. In dai za a zo a bi ka'ida din, to zaka tara kuma zai bada mamaki. Kaga ɗaya. Sa'an nan shi Janar Buhari kuma, in mutum yana shugabancin kasa, akwai abubuwan da yake samu wanda 'yan kasa ba san shi ba. Akwai report da za a kawo masa. In yana neman, ban yi tsammanin imanin Buhari da demokratiya ko kuma da yadda da mutane ya kai ga ya yi abin da Mandela ya yi ba. Ya ce ku je ku yi abin ku, babu ruwana, ni ban saci taran kowa ba, ba kuma na wanda ya sata, ban kuma kawo kowa. Saboda haka ko makiyina ne in ya karɓa bai da abin da zai yi da ni, tunda ban yi laifi ba. Ai kaga mai laifi shi ke gudun hukunci ko?
Sosai.
Ya kare. To Mandela ya ce babu, ku je ku nema, shikenan. Ba shekara 4 kun nemi shekara in ƙara shekara 4 ba zan yi ba, a bar ni in huta Ya tafi abinsa.
kawai.
To ni ban tsammanin Buhari zai iya irin wannan. In ko ba zai iya ba, to dole zai nemi wanda zai rufa masa asiri, abin da dama shugabannin Afirka suka saba yi. To kaga shi ma abin da ya ci doma bai barin amai, kaga shi ma zai nemi wannan.
Na to akan wannan gaba da yana ganin bari mu je wajen takaitaccen lokaci, Allah shi da mu.
To shi kenan, wala Abdul Fatah.
To masu kallon mu haka ne. To masu kallon mu, muna fatan da kuna bi da mu, kuna jin inda tattaunawa ta mu take kasancewa a cikin shirin na Afirka gari ya waye. Yanzu kuma za mu je hutun rabin lokaci mu ɗan numfasa, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu tafi wata rabin lokaci, inda muke tana tare da shi bakon namu, inda kuma muka kwararo bayanai wato a ɓangaren abin da shafi siyasa. A fagen siyasan dai muka taɓa batun na jam'iyyar nan ta APC, inda kura yake ƙoƙarin tashi, a kuma an samu masu fire brigade suke ƙoƙarin lafa kuran da suke sa mata ruwa domin ganin cewar kuran bata tashi ta wato ta tarkame gari gaba ɗaya ba. Inda bakon namu Malam Mama Ibrahim Gamawa ya zo daidai kan wani gaba da yake ba da wasu misalai akan wato shi Bola Ahmed Tinubu. To ranka da barkanmu da dawowa. Mun tafiya daidai kaban da kake cewa abin da ya ci doma baya barin
Abin da ya ci doma bai barin awai. A yanda shugabannin Afirka suke naɗa wani wanda zai ko da shi ma faɗa da kansa, ya ce zai nuna wanda zai gaje shi. Me yake nufi da wanda zai gaje shi? Wanda zai tafi da ideology irin nasa ne yake nema? To in ku haka ne, me ideology ɗinsa a shekara 7 ɗin nan? Menene ideology Buhari? Idan aka ce zai faɗa kamar yadda ya ce zai yaƙi cin hanci da rashawa, zai kuma a kawo tsaro, matsalan tsaro zai kuma abu nan, to wanne ne ya gyaru a cikinsu?
da tattalin arziki,
An kawar da Boko Haram ko kuma an samu wani abu? Kaga kenan ba ideology ba ne, domin siyasar Buhari babu ideology. Yanzu in ka duba Mao na China, har yanzu na ana tunƙaho da shi, har yanzu na ana maganganu a kansa, har yanzu ana ganin akan cewa shi ne ya ɗaura China akan gwadabe ko turban da za ta ci gashin kanta. Har yanzu a economicance tana kafaɗa da kafaɗa da Amerika. To yanzu idan shi Janar Buhari ya tafi, sai ka ce a wani ideology ya ɗora Najeriya? To amma in shi zai samu wanda zai gaje shi, zai in ka ce corruption, in ka ce cin rashawa, ga gwamnonin da aka kama hannu dumu-dumu, kana iya cewa wallahi wallahi barayi ne har a wajen Allah, kuma ta tabbata, domin kotu ta tabbatar da cewa barayi ne kuma ta ɗaure su. Amma kuma ya aka sai ya sake su. Irin wannan mutum yake so ya samo mana? Ko kuma a'a, a je a kashe mutane, ga barayi a daji su kama mutane su riƙa ɗaukan su a bidiyo, ana da dukkan wata na'ura da za ta nuna, aje aka saka musu. Irin wani ake so a samu wani manta da abin da ya rage. To kaga kenan wanda zai zo ya rufa mana asiri akan abin da muka yi, wanda zai zo ya tafi irin tafiyar da ba zai bankaɗo abubuwan da muka yi ba, la'alla shi ake nema. In ideology ne kan babu ideology. To ana haka yanzu bari in warware waɗansu abubuwa kamar guda uku. In ɗan siyasa zai duba ce, to tun da aka kafa gangar demokradiyya a 1999, bai rabe ya mulki ƙasar nan shekara nawa? Shekara 8.
Obasanjo.
Obasanjo ya kuma zo ya yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8. Mun ɗauka sun ƙara mulkin su waɗannan shekara 8 a lokacin. Sannan kuma bai rabe ya yi shugaban majalisar dattawa. To ma'ana yanzu ina analysis akan cewa shugabanci zai koma kudu a ƙarƙashin jam'iyyar mene? A ƙarƙashin jam'iyyar APC. PDP suna da hujjan da suka ɗauko ɗan arewa. Akwai inda za ka kare ka ce ai wanda ya shugabanci na ƙarshe ɗan kudu ne.
Sabili da haka yanzu in ta kawo ɗan arewa, to babu wani damuwa. To amma ita wannan yanzu sai Yarba suka yunkura, wanda kuma kamar kusan da su yi alkawari, tunda su suka taimaka masa, su ne iyayen gijinsa. Domin wani abin da 'yan arewa kusan da yawansu ba su fahimta ba, idan kai kake shugabanci to kana da ubangida, idan kuma kai ka zaɓi shugaba to kai ne ubangidan mai shugabanci. Duk tsiwar da Obasanjo ya a wannan lokacin ya yi wa manyan arewa ne da suka masa laifi, wanda suka isa ya hurɗa da su, sai kuma ya dawo ya ga samu shugabanci, bari ya rama waɗansu laifuffuka da suka masa, amma bai wa talakawan arewa laifi na a zuwa gani ba, dan su suka jefa masa ƙuri'a. Yana lura da wani abun matuƙa. Sa'an nan kuma shi Buhari, duk da abubuwan da yi a cikin magan bidiyo ɗin da aka samu na Tinubu, mai ya ce? Ya ce karfa ka walakanta yankin Yarabawa, ko ba haka ba? Yanzu ka gani an je an kashe waɗansu mutane a Zamfara, an je kuma coci an yi harbe-harbe ko an kashe mutane. To amma ka duba a cikin taziyan, wace ce tafi nauyi? Kaga ta iyayen gida. To da 'yan arewa za su fahimci cewa in suka naɗa mutum su ne iyayen gidansa, in kuma aka naɗa su to wani ne uban gidansu. Yanzu in Tinubu, in Atiku ya alaka da Inyamurai suka zaɓe shi, to an gama fa su ne iyayen gida, su ne wanda suka kawo mai mulki. Ba ta 'yan arewa ake. 'Yan arewa za a ce ku ke da mulki, amma su a suka kawo shi da taimakon wa ya zo, za a ce to su ne kuma iyayen gidansa. To yanzu mu koma mu baje wa yankuna kamar guda biyu ko uku: yankin Yarbawa, yankin Inyamurai, yankin Niger Delta. A ina Buhari zai ɗauko mutum? Idan ya ɗauko Tinubu yanzu ko kuma ya bar wani daga cikinsu, in ya bar Tinubu ya ɗauko Osinbajo, to nan ma ne ba za mu ga kwanciyar hankali ba. Na baka yaro, kuma yanzu yaron nan ka fifita shi a kaina. Shi kuma Osinbajo, shi kuma in mun tuna, pasto ne na coci, wanda yake a cikin cocinan ma shi baya kunya, yana fitowa ya nuna yana goyon bayan cocinsa ne karara. Ba ma ana maganar musulmi ba ne. In ka tuna ginin da ya ruguje kwanakin baya, injiniya qualified ya zo neman aiki, sai kai daga wani coci kake? Sai aka ce, ya ce ai da ya ce ni ba ma Kirista ba, ya ce ai ba musulmi bai da aikin yi a nan, ka tafi. Kuma in ka duba duk ma'aikatan uba shi mataimakin shugaban kasa, duk wanda suke aiki a ofishinsa, mutum ɗaya ne musulmi dan arewa. Shi ma kuma kamar dogari ne wanda in ka zo za a shigar da kai shi zai miƙe in ka dube shi. To kaga shi wannan sai da shi a wajen arewawa abu ne mai wahalan gaske. Sannan a cikin Yarbawan cocina biyu ne waɗanda suke da ƙarfi, ko ma a ce duk kudancin Najeriya, Anglican da Katolika, su suke da ƙarfi. To su kuma su kansu suna cin abinci ne da Osinbajo da cokali mai tsawo, ba suna sa hannunsu ba don ba sa abin da za su ɗebo ba. Saboda haka cokalin ma tsawo yake da shi, don kafin ya zo bakin su sai sun tantance me za su kai bakin su. Shi kuma Tinubu, inda miskilansa ta tashi, wa'annan maganganu da ya yi da kuma wa'anda aka kai wa Janar Buhari a ɓoye wanda 'yan jaridu ba sani ba. Kaga kenan ya fahimci cewa zai mika mulki ne ga wanda ya yi masa lambu, yake biyayya gare shi, amma idan ya samu kansa. Da an samu wani masani shekarun ba aka ce masa wane ne Bayarabe, ya faɗi ma'anan Bayarabe, waye Bayarabe? Da turanci amsa wannan tambaya, don da turanci aka tambaye shi kuma ba da yaransu ba. Sai ya ce, "Good servant, bad master." Ni yana maka aiki zai lambo, ka taka shi dai da kake ba, amma da zaran abin ya shiga hannunsa to kana cikin matsala. Wannan kuma shi ne zai nuna cewa da wuya Janar Buhari ya goyi bayan Osinbajo. To ka kenan duk wa'annan mutane akwai suna da matsala a nasa. Tunda yadda muka san Janar Buhari, ba wai inda ma wani zai zo ce ni fa idan na karɓi mulkin nan, kaga buhun shinkafa yanzu ana sai da shi 40,000, to ni kafin in sauka sai an mai da shi 100,000 don manoma su ji daɗi. Zai ce yawa wannan ya dace da ni. Amma idan aka ji wani wanda in ya karɓa zai yi masa wani illa, to shi fa har abada ba zai ba shi ba. Kaga wannan biyu kenan analysis ɗinmu kaman sai dai in Allah ya kaddarta za shugabanci ƙasar nan. Shi ta fuskacin yaya zai karɓo a wajen masu jefa ƙuri'a, to shi Osinbajo zai fi Tinubu karɓuwa.
Domin shi Osinbajo Kirista ne, yana iya ɗauko kowane musulmi daga yankin arewa, tunda an san musulmai su ne majority arewa. To kaga kenan nasa mai sauƙi. To amma in Tinubu ya zo fa, zai yi Muslim Muslim ticket ne a yanzu yadda duk aka firgita masu addinai guda biyu? Shin Kirista zai aminta, alhali kuma ga Atiku zai je ya ɗauko Kirista? To kaga kenan wannan ma kaga akwai matsala ga ita jam'iyyar, domin gara ɗan jam'iyyar APC ya karɓi mulki akan ɗan jam'iyyar PDP wanda suka ƙwace marijiyar mai, suka ƙwace wa kamfani, suka taska kasara shi ya karɓa. To kaga nan ma akwai wata matsala ga shi Janar Buhari. Idan muka dawo ga Inyamurai kuma fa, to su Inyamurai akwai inda suka yi musharaka da Yarabawa. Ba su taɓa haɗuwa wajen inuwa guda ba, amma akwai inda suka yi musharaka da Yarbawa. A ƙasar Yarbawa wani illa na Tinubu da shi wannan abu na zai jawo musu tasgaro, matsala wa'annan guda biyu, bari ka ga ka ji su. A ƙasar Yarbawa akwai ƙungiyar da ke neman a ware.
Ƙasar Inyamurai ko?
A'a, Yarbawa.
Yarbawa.
Sunday Igboho, kai ka san, kin san akwai masu neman a ware. Saboda haka in yanzu Janar Buhari ya yi magana da ƙasar da ta kama Sunday Igboho, kar ku sake shi, to idan bai rabe ya karɓa shi kuma ya zai ce su ci gaba da ɗaure shi? Ba zai yi ba. Kaga zai sako shi. Kuma Yarba a zamanin Jonathan sun nuna suna gwamnati da ba su gwamnati duk uwa ɗaya uba ɗaya. Sun koyi zama babu gwamnati tun lokacin da Awolowo rasa shugabancin ƙasa. So suna iya zama babu gwamnati kenan. Kaga ɓallewansu yana da sauƙi, yana da zai fi ma na Inyamurai sauƙi. Na farko su suna da boda da wata ƙasa, Inyamurai ba su da boda da wata ƙasa. Inyamurai duk tsiyarsu a cikin Najeriya suke tsundum, ba ta inda za su fita. To amma su Yarbawa fa suna da boda, daga su sai teku, ga su kuma suna da boda ta ƙasa da wata ƙasa. To kaga kenan nan ma ƙara ma Borno dawaki ne, misali in aka ce za a miƙa mashi wancan. Sannan su kuma Inyamurai fa, in aka dawo gare su, na farko su kuma kansu ba a haɗe yake ba, kowa abin nan so yake. Kuma wanda suka ɓullo ɗin, akwai wanda ya ɓullo daga wata ƙasa, akwai wanda ya fito daga Ebonyi, akwai wanda ya fito daga Imo, akwai wanda ya fito daga, alhali zahirin waɗanda suka yi kaka gida a mulki a ƙasan Inyamurai su ne 'yan Anambra. Wa'yansu family, wani gida da ake cewa Wodo, su sun yunkuri daga yankin Enugu, su ma an yi an buge musu kai. Za a ga duk wani wanda aka ba mataimakin shugaban ƙasa a ƙasan Inyamurai ko aka ba a wannan, za a ga cewa daga Anambra. Anambra ita ta yi kaka gida, saɓanin arewa ma ba wata jiha da ta yi kaka gida a siyasan ƙasar na a yanzu. So kenan kaga Janar Buhari zai yi la'akari da abubuwa guda biyu. In ka ba Inyamurai akwai masu cewa a balle, in ka ba Bayarabe akwai masu cewa a balle. Ga matsalan Tinubu, ga kuma matsalan Osinbajo. To yanzu ina ne zai fi sauƙi? Shine Niger Delta. Dama alakan da Janar Buhari da Inyamurai ya saba ma abokanan arewa na ainihi, abokanan arewa na ko ana ruwa ko ana iska, su ne 'yan Niger Delta, wanda Obasanjo ya kafa ɗan lalata tsakaninmu da su da ya samu mulki. To amma da Jonathan ya hau sai ya ƙara munana alaƙa ɗin. Don me? Domin shi Jonathan ubansa ba ɗan siyasa ba ne, babansa ba ɗan siyasa ba ne. Da ɗan gidan Lafoburi ne ko ɗan gidan Malford Okilo ko ɗan gidan wani, sai ce kai yana cikin wasiyan da za su ba da, kai ko ba na mun mutu fa, yan tsararraki na duka sun tafi, saura ni da wani da wani da wani ko to abokananmu na siyasa fa yan arewa ne, kar ku yadda ku rabu da su. To shi kaga babansa ba ɗan siyasa ba ne. Duk abin da ya karanta na game da alakan arewa a siyasance da sauransu ya karanta ne a littafi a matsayinsa na malamin jami'a.
Kai dai gashi ka ta kwararar bayani ga lokaci lokaci
Lokaci yayi ko ba mu kai ko ina ba.
Ai, amma lalle insha Allah rabbi ina ganin wala Allah za mu iya ɗaukar ma maudu'in kansa wata rana sai mu kai shi ko a cikin shirin siyasar mu a yau ne, kasancewar lokaci ne mai yawa a can lokaci din. Muna godiya sosai Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku a yau safiyar Litinin kuma kai tsaye. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sai bakon namu wanda kuka ga mu tare da shi, wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum. Tare da fatan za mu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin wani sabon shirin. Tare da fatan za wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ringin, ringin, ringin.